Idan ana maganin sanin haƙƙi ko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yafi kowa sanin haƙƙoƙi na komi da kowa, har dabba. Kula da haƙƙin manzon Allah, har dabbar da zaka kashe manzon Allah sai da ya tsaya ya kula mata da haƙƙinta. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Ka ji kula da haƙƙi. Yau wannan dabbar, dabba fa yau za ta bar duniya, amma ga mai kula da haƙƙi ba na ɗan adam kawai ba, har dabbar da za ta mutu yau ga manzan Allah tsaye a kusa da wanda zai ɗauki ranta yana cewa ina kare haƙƙin dabbar nan, ka wasa wuƙarka dan ka hutar da ita, kar ka azabtar da ita. Da Allah wanda ya kula da dabbar da za a yanka yanzu za ta bar duniya, amma sai da ya tsaya a katarninta ya kare mata haƙƙinta. Wai yau a haka ne za a riƙa ce ga wasu mutane suna ce wai akwai wani haƙƙi da musulunci ya danne ma wasu, wai ana so a kwata musu, musamman mata da ake ruɗa yanzu. Sai a ce wai kare haƙƙin mata. To ai wanda ya zo ya ce a kare haƙƙin mace yau daga hannun musulmi, bari in baku tarihin shi. Jiya da shekaran jiya kafin zuwan musulunci, shi ne wanda a wurin shi mace kayan gado ne. Ba wai magana ba ta gado ba, kayan gado ne. Yadda idan mutum ya mutu ya bar riga ya bar akuya za a raba gado, haka idan ya bar mace za a raba gadonta. A to ba su ne ba ma wanda in an haifi macen ma binne ta ake yi, ko ba su ba ne? In an haife ta binne ta ma ake, kar ma ta rayu. Musulunci ya zo ya ce kar a ƙara binnewa, a bar ta ta rayu. Da ta rayu musulunci ya ce ko taro aka bari tana da gado a ciki, ba wai magana a gaje ta ba, ita ma sai an bata tasa a lalitarta. Wai shi ne za a zo kuma wancan mutumin na jiya da shekaran jiya da yake kashe mace tun daga radda aka ta zo duniya, shi ne kuma wai yanzu an barta ta rayu sai ce wai wanda ya ce a barta ta rayu wai ya danne mata haƙƙi. Ban san kuma fahimci me nake nufi ba. Saboda haka wannan wasa da hankalin mutane ne. Da haka mata musulmi su shiga hankalinsu, su gane cewa wanda ya fara kula da haƙƙinsu shine Annabi Muhammad. Ba dan da manzan Allah ba yanzu ba maganar su ma ake yi ba. Kuma har yanzu wai yanzu shin mu ma dawo a zamanancen da ake maganan haƙƙin mata a zamanance, mu kalle shi. Haƙƙin mace a zamanance fa bai wuce a barta ta fita ta je ta yi ƙwadago ba. Akwai wani bayan wannan? Duk in ka bi ka zagaya, ai musulunci ya hana mace aikin gwamnati, misali nake yi, ya hana mace ta je ta yi karatu mai zurfi, ya hana mace kaza. Ka san me dalili? Shi musulunci yana ganin mace basarauniya ce, ta je ta zauna a gida, duk abin da take so akwai wani hadimi da zai je ya nemo ya kawo mata, shine namiji. Wani mugu da baya tausayinta sai ya zo ya hura kunnanta da yaudara, ce wannan da ya hutar da ke din, ni ina baƙin cikin hutun da take, ya kamata ki fita ki je ki sha baƙan wuyar da nema nake sha. Sai ya ɗauke ta ya kai ta soja, ta hau igiya ta duro, a bata bindiga ta je daji ta wuni ta kwana, ruwa da iska na bugunta. Mugu ya fiddo ta daga ɗaki mai AC, wai duk a sunan kare haƙƙi, wai da sunan kare haƙƙi ya fiddo ta daga hutu ya kai ta wahala. Ita kuma tana can tana sakarci a dawa, wai wannan da ya kawo ta dawan take shan bakar wahalan nan a wurin aiki, wai shine mai kare haƙƙinta, ba wanda ya kai ta ɗaki ce ta zauna a kawo mata duk abin take buƙata ba. To wai ta yaya suke tunani matan da ake ruɗa da irin wannan? A'a, kalan sutura shi ma tauye haƙƙi ne, a barta ta sa riga da ta ga dama, wato ta yi tsiraici. Wanda ya ce kar ki suturta, wai shine mai kare haƙƙinta. Amma wanda ya ce ki suturta, ki zama mutumniyar kirki mai sutura mawadaciya, wai shine kare ya tauye haƙƙinta. Saboda haka ba wani masanin haƙƙi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk inda ka ji wani yana kirarin maganar wai wani haƙƙi wa musulunci ya danna haƙƙin wani abu, bai san musuluncin ba ne. Ko kuma a'a, wannan abin da kake cewa an danna haƙƙi, kana kallon musulunci ya bashi wani girma da izza, kake hassadar wannan girman da izzan, sai ka biyo masa da irin abin da shaidan ya biyo wa Annabi Adamu. Ya yi masa hassadan matsayin da aka kai shi aljanna, kawai ya zo ya ruɗe shi, To irin wannan sai dai maganar ruɗi, amma ba maganar wai akwai wani abu sunan shi haƙƙi da musulunci ya take wannan haƙƙin ba. Lallai dai ya isa misali addinin da ya kula da haƙƙin dabbar da za ta mutu yau, ya zatanka da kuma ɗan adam. A araful kulli bil huquqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi sanin kowa da haƙƙi, yafi kowa sanin haƙƙi. Wala tathnihi anhal ahwal wal ahwa'u. Kaga akan kare haƙƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani firgici bai taɓa sawa ya manta haƙƙin wani ba. Sannan wani san rai bai taɓa sawa. Dama abu biyu ne yake sanya ka manta haƙƙin kowa. Ko ka tsorata, ka yi ta ƙoƙarin sai ka kare wannan haƙƙin wane, sai ka kare haƙƙin wane, sai aka baka tsoro sai ka gudu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tuthnihi anhu al-ahwalu, tsoro bai taɓa sawa ya bar haƙƙin wani aka danne ba. Shi ya sanya lokacin da aka yi ta ƙoƙarin cutar da al'ummar musulmi, wai mun san cewa kafirai sun sha zuwa su yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi gwaggwaɓa. In sarauta kake so za mu baka sarauta, in kuɗi kake so za mu tara maka kuɗi, mu dai wannan harkar kawai a barta, waɗannan mutanen rawanan da ke tare da kai ka bar mana su mu yi musu kaza. Ya ƙiya, aka dawo aka ce to maganan kisa shine maganan yaƙi ya biyo baya. Manzan Allah ya ba da ran shi saboda mi? Saboda mu. Yanzu duk wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha tsawon shekara 23 na isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wai dan amfanin kanshi ne ko dan amfanin mu? Dan amfanin mu. Ashe wanda ya yarda ya bar gidan shi, ya bar mahaifar shi, ya bar dangin shi, ya haƙura da rayuwar shi sallallahu alaihi wasallama, an zubar da jinin shi a Ta'if dan mu al'ummar shi. An karya haƙorin shi a Uhud dan mu al'umman shi. An fasa goshin shi alaihi salatu wassalam, har ƙarfan ƙwalƙwali ya shiga cikin goshin shi a ƙoƙarin fitarwa, wasu sun rasa haƙoransu ƙoƙarin zara wannan ƙarfin da ya shiga goshin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mu wani tsoro ne ba a ba manzan Allah ba, amma ya bar haƙƙin wani guda ɗaya ya saraya. La tuthnihi anhu al-ahwalu.